Gwamna ya yi tunani ƙwarai da ya sanya wannan haɗin gwiwa ta jami'an tsaro don dakatar da abinci daga zirga-zirgar fita domin abincin gida ya wadata kuma farashin shi ya sauka. Wannan ya sa al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya da 'yan kasuwa suka samu sararin wutowa da kayansu daga Katsina zuwa Jibiya, wanda mun daɗe shekarun baya muna ta fama, amma yanzu cikin yadda Allah, dalilin wannan tsari da gwamna ya kawo, abincinmu yana wucewa, kayan masarufinmu suna wucewa cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Sunana Mustapha Yusuf Jibiya, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya, mataimakin mai rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Katsina. To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin yardar shi da buwaya shi da ikon shi ya rayar da mu muka samu kanmu a yau 1 ga watan Ramadan, wanda wannan rana rana ce abin alfahari ga dukkan musulmi ta samu kanshi da lafiya da imani a cikin wannan wata mai albarka. Mun yi amfani da wannan dama domin mu tausaya ma al'umma, mu rage masu raɗaɗi. Sannu ce ba ta warke ciwo, amma tana da daɗi. Wannan tunani ne wanda na yi domin in kawo tallafi na zunzurutun kuɗi na naira miliyan 10 tare da abinci wanda ya kamata a ba al'umma don a sauƙaƙa masu kuma su shiga watan Ramadan a samu sauƙin rayuwa. Na bayar da wannan tallafi ga 'ya'yan jam'iyya da kuma mata gajiyayyi da shugabannin makarantun matan aure na ƙaramar hukumar Jibiya da kewaye, wanda adadin makarantun nan a ƙididdiga muna da makaranta 65, wanda kowannensu mun kasa su rukuni kusan guda shida. Akwai makarantu wanda suke ginannu, akwai wanda suke cikin gidaje, akwai masu yawa, akwai kaɗan. A haka muka zanna, kwamiti ya yi aiki kusan na tsawon sati ɗaya, ya haɗa data domin a ba mutane wannan tallafi. Kowace makaranta wata tana da 200,000, wata tana da 150, wata tana da 75,000, haka dai har zuwa ƙasa. Su kuma iyayen jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya, su ma muka raba wannan kuɗi na naira miliyan 5 da 650 aka raba masu. Sai kuma abinci, wanda dama abu ne wanda ya kamata duk masu hali, ba dole sai wanda yake da mukami ba, ya hito ya tausaya ma al'umma don ribatar wannan wata mai alfarma, domin al'umma suna cikin gajiya da yanayi mara daɗi. A wannan shi ya zaburar da mu muka shirya wannan gangami domin mu ba al'umma wannan tallafi. Jawabi na na taro, na jinjina ma mai girma gwamna Dr. Umar Radda, wanda ya kaifin tunani tare da mataimakin shi da masu bashi shawara domin a sauƙaƙa ma al'umma, musamman a wannan wata. Lalle ya yi ƙoƙari ƙwarai, ya samar da abinci kashi biyu. Kashi na farko, kashi uku. Kashi na farko, dawa da masara da gero za a saida ma masu ƙaramin ƙarfi. Kashi na biyu, ba da shinkafa da kuɗin cefane kyauta. Kashi na uku, dafa shi kanshi abincin a ba gajiyayyu kullum har wannan wata ya ƙare. Ba mu da abin da za mu ce mashi illa mai amfani da wannan lokaci mai mashi addu'a ta fatan alkhairi, mu jinjina mashi, mai mashi godiya ta musamman. Allah ya zaburar da shi, ya ƙara mashi irin wannan karsashin na jin kai da tausaya ma al'umma. Lalle Malam Umar Dikko Radda gwamna ne mai tausayi, mai jin kai, ya sauƙaƙa ƙwarai, domin shi kanshi sai da abincin cikin irin wannan farashin da bai taka kara ya karya ba, a ce mutum biyar za su haɗa 20,000, 4,000, kuma za a ba su buhun masara mai tiya 40, an samu sauƙi. Sannan ga wannan ita shinkafa kuma kyauta za a ba da ta mai kilo 25, ga kuɗin cefane, ga kuma wannan a dafa.
Muna godiya ga mai girma gwamna a madadin al'ummar karamar hukumar Jibiya da irin wannan jin kan da irin wannan tausayin da ya kawo domin a sauƙaƙa ma al'umma. Allah ya saka mashi da alkhairi, ya kuma ja da wannan shugabanci nashi, ya bashi matsayin da duk bai tsammani. Mu wannan abu a matsayin mutanen karamar hukumar Jibiya abu ne wanda ya yi mana armashi kuma ya taimaki al'umma, domin gwamna ya yi tunani ƙwarai da ya sanya wannan haɗin gwiwa ta jami'an tsaro don dakatar da abinci daga zirga-zirgar fita domin abincin gida ya wadata kuma farashin shi ya sauka. Wannan ya sa al'ummar karamar hukumar Jibiya da 'yan kasuwa suka samu sararin wutowa da kayansu daga Katsina zuwa Jibiya, wanda mun daɗe shekarun baya muna ta fama, amma yanzu cikin yadda Allah, dalilin wannan tsari da gwamna ya kawo, abincinmu yana wucewa, kayan masarufinmu suna wucewa cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Wannan abin a yaba ma gwamnati ne, abin a yaba ma girma gwamna ne bisa wannan yunkuri da tunani da kaifin tunani da ya yi don sauƙaƙa ma al'ummar shi. Kuma gashi nan muna ganin sauƙi ba kamar baya ba. Gaskiya an samu rangwame, an samu sauƙi, muna godiya a gare shi. Na farko, ina amfani da wannan dama in taya ɗaukacin al'ummar musulmi maraba da shigowa wannan wata mai alfarma a madadin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina. Muna fatan Allah sada mu duka alkhairin da ke ciki. Kuma shirye-shiryen da kwamiti yake yi a gaskiya shirye-shirye ne wanda suka shafi aikin hajji. Kawo yanzu shirye-shirye sun yi nisa, kusan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a fara buga ma alhazai biza bayan sallah, domin ita hukumar Saudiya ta ƙasa ta umarci duk maniyaci su kawo fasfunansu cikin lokaci domin za a buga biza tun da wuri, domin ana tunanin wannan karan za a je da wuri a kuma dawo da wuri ba tare da irin wancan zama da ake yi ba na kwana 40 ko 45. A wannan kusan shine dai shirye-shiryen da ke da kwai wanda sun yi nisa, kuma muna ganin babu wani ƙalubale mai yawa a ciki, ana tafiyar da aiki yadda ya kamata. Wata ɗaya da rabi da ya wuce, gwamnatin jiha ta tura mu ƙasa mai tsarki domin mu tabbatar da gidajen da alhazai za su zauna, mu kuma tabbatar da abincin da za su ci, mu tabbatar da zirga-zirgar su. Kuma cikin yadda Allah mun yi wannan, mun samar ma alhazai wuraren da za su zauna, alhazan jihar Katsina, cikin aminci da kuma kusanci da harami, wanda insha Allah muna kyauta zaton za a samu aikin hajji mai sauƙi fiye da na baya in Allah ya so ya yarda. To gaskiya jihar Katsina ba mu da matsala jirage, saboda jirgin Max Air mai shi ɗan Katsina ne, kuma yana taimakon mu, yana kawo mana jirage cikin lokaci. Ba mu da damuwa cikin ɗaukar alhazai, zuwansu da dawowarsu. A nan sai dai mu yaba ma shi shugaban kamfanin wannan jirgi, Alhaji Dahiru Mangal, a ƙoƙari da kuma kulawa da yake jihar Katsina don samun wannan zirga-zirga cikin sauƙi. Babban kira na a nan ga shugabannin addinai, malamai da limamai, ita ce a yi amfani da wannan lokaci na wata mai alfarma a sa wannan ƙasa da kuma jihar Katsina addu'a. Allah ya yi mana wannan fitina ta ibtila'in rashin tsaro da matsaloli na kidnapping da suka ta'azzara suka damu al'umma a faɗin ƙasar nan. Wannan yana ci mana tuwo a ƙwarya, muna cikin alhini da damuwa. Muna so al'umma su amfani da wannan lokaci a ci gaba da yi ma Allah kuka da roƙon shi ya sauƙaƙa mana wannan al'amari, ya kuma yaye mana, ya kawo mana aminci a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Duba da shi mai girma gwamna irin tsare-tsare da shirye-shirye da yake ta yi kullum na ganin daƙile wannan matsala ta tsaro. A kwana-kwanan nan ya yi wani yunkuri wanda yunkurin ya sa gwamnatin tarayya ta ƙaro mana jami'an tsaro da makamai da kayan aiki domin dai a ga an samu sauƙi an daƙile wannan matsala. A nan nake ƙara jinjina mai girma gwamna akan irin wannan dogon nazari da yake da kuma tashi tsaye bai nan bai nan don ya ga al'ummar jihar Katsina sun samu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Muna fatan Allah kama mashi ya mashi kyakkyawan jagoranci.